Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Najeriya ta sha alwashin kare 'yan ƙasar da ma baƙi daga duk wata barazanar tsaro. Joe Ajaero ya yi kira da janyo jami'o'in Najeriya masu zaman kansu da su shiga cikin ƙungiyar ASUU. An yi kira ga al'ummar musulmi da su jajirce wajen bautan Allah. Idan muka leƙa kasuwanci kuwa, za ku ji cewa masana sun nuna damuwa kan yiwuwar sayar da kadarori saboda sabon doka. Idan muka leƙa ƙetare, za ku ji cewa kotu ta saki Sarkozy makonni kaɗan bayan ɗaure shi. A ɓangaren wasanni ma za ku ji cewa Messi ya bayyana sha'awar komawa Barcelona kafin yin ritaya. Masu kallon mu, barkamu da yammaci tare da fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Kanun labaran kenan suka zo muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. A yanzu kuwa ga cikakkun labaran tare da ni Abdul Fattah Hassan. Gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan ƙasar da ma baki 'yan ƙasashen waje tabbacin ci gaba da ƙoƙarin inganta harkokin tsaro a ƙasar nan, wadda ke zuwa bayan sabon gargaɗin da ƙasar Burtaniya ta yi wa 'yan ƙasarta kan gujewa yin tafiye-tafiye zuwa wasu jihohin ƙasar nan. Ofishin kula da harkokin ƙasashen renon Ingila na Commonwealth ne ya yi gargaɗin hakan, inda ya ce da su guji yin balaguro zuwa jihohin Borno, Yobe, Adamawa, Gombe, Katsina da kuma Zamfara, saboda karuwar tashe-tashen hankali da ta'addanci da kuma garkuwa da mutane. Hakanan ofishin ya ce idan ba dole ta kama ba, su guji balaguro zuwa jihohin Bauchi, Kaduna, Kano, Kebbi da Jigawa, Sokoto, sai kuma jihar Neja, Kogi, Plateau da kuma Taraba, sai kuma wani ɓangare na babban birnin tarayya Abuja. To sai dai a wata zantawarsa da manema labarai, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya ce gwamnati ta dukufa ne wajen magance matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta, ta yadda 'yan ƙasar da ma baki 'yan ƙasashen waje za su kasance cikin tsaro a kowanne yanki suke. Bayan wancan gargaɗin na Ingila, sai dai gwamnatin jihar Gombe ta maida martani ta bakin sakataren yada labaranta Ismaila Uba Misli, inda ta ce jihar Gombe na ɗaya daga cikin jihohin da ke da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a ƙasar nan. Ta ce a cikin shekarun nan ma ba a samu harin ta'addanci ko rikicin ƙabilanci da dai sauransu ba. Don haka ta bayyana sanya ta cikin jerin jihohin da Ingila ta yi a matsayin wani rashin adalci. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa ya ƙaddamar da fara aikin samar da wuta mai amfani da hasken rana mai ƙarfin megawatt wato a Talase a ƙaramar hukumar Balanga. Aikin za a gudanar da shi ne dai da haɗin gwiwar hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara da gwamnatin jihar Gombe da Bankin Duniya da sauran abokan ci gaba. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Aikin wanda za a kammala a cikin watanni 4 zai samar da wutar lantarki na awa 24 ga gidaje sama da 8,000 a Talase da kuma maƙwabtan ƙauyuka. Yake jawabi, Gwamna Muhammad Inuwa Yahaya ya bayyana aikin a matsayin babban ci gaba a shirinsa na faɗaɗa samar da makamashi da kuma misali na haɗin gwiwa da sassa masu zaman kansu.
Wannan abu naku ne, tunda haɗaka ne, jari ne aka yi, kamfani ne, 'ya'yanku ne za su yi aiki su gudanar da shi, nan ma sun samu abun yi, ku kuma kun samu wuta, amma kuma biyan kuɗin wuta ya zama wajibi domin da shi za a yi amfani kuma a ci gaba da wasu gurare, wasu gurare, wasu gurare. Kuma idan aka yi haka shine sauƙi zai zo. Duk duniya muna yawo, ba inda ake ba da wuta kyauta.
Ya ce aikin zai kawo wutar lantarki mai ɗorewa da sauƙi game da haskaka gidaje da tallafawa ƙanana da matsakaitan masana'antu da samar da aiki ga matasa. Gwamnan ya ƙara da cewa dokar wutar lantarki ta shekara ta 2023 ta bai wa jihohi damar tsara hanyoyin samar da makamashi da tsarin yadda ya dace da su. Ya ce aikin na Talase shine farkon mataki na shirin shimfiɗa irin wannan a wasu sassa na ƙananan hukumomin jihar.
Ku ba da haɗin kai, ya wajaba ku ba da gudumawa, kuma ya wajaba ku kare mutuncinku. Ba wani daban da zai zo gyara ƙasar nan sai mu.
Ba wanda zai zo ya kawo yanayin da za mu ci gaba sai mu da kanmu.
Gwamna Inuwa Yahaya ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa jagoranci da sauye-sauye da ke kawo a fannin wutar lantarki, tare da hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara game da Bankin Duniya da sauran masu taimakawa wajen samar da cigaba saboda haɗin kai da suka kawo. Shugaban hukumar samar da wuta a yankunan karkara, Injiniya Abba Aliyu, ya jinjina wa Gwamna Muhammad Inuwa saboda jajircewarsa, yana mai cewa jihar Gombe ta zanto abin koyi wajen amfani da haɗin gwiwa don samar da makamashi.
Your Excellency, wani ma ya yi rawa ballantana ɗan makaɗa. A matsayina na mai sarauta a ƙasar Balanga, wakilin hasken waja, duk da dai Your Excellency ka ce ba a ci goro ba, za a ci goro. Your Excellency, ai dole a kawo wuta Gombe.
Yanzu dai abin jira a gani shine ko irin wannan haɗin gwiwa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu tafi da ai ga rogo, lokaci dai kawai shi zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoto. Shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC Joe Ajaero ya yi kira da a janyo jami'o'in Najeriya masu zaman kansu da su shiga cikin ƙungiyar ASUU. Ajaero ya bijiro da ƙungiyar ASUU ta fara tattaunawa da shugabannin na jami'o'in Najeriya domin fahimtar da su buƙatar shiga ƙungiyar domin a gudu tare a tsira tare. Ajaero ya bayyana hakan ne a jiya Lahadi a lokacin da yake jawabi da aka tattauna da shugaban ASUU Farfesa Christopher Piwuna a shirin Toyin wato Falola. Shugaban ya bayyana mamakin sa kan yadda gwamnati ta gaza wajen tabbatar da alkawarin da ta sa hannu tun a shekarar 2009. Ya ce asali an yi kirkiran wato an kirkiri ASUU ne domin raba kan NLC, sannan a cewarsa aka hana ASUU zama a ƙarƙashin NLC, matakin da ya ce sun gana ƙalubalanta a kotu kuma suka samu nasara. Ya ƙara da cewa an ƙirƙiri jami'o'i masu zaman kansu ne domin karya lagon ASUU, inda ya ce dole ne a yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa sun shiga ƙungiyar ta ASUU. An yaye mata 68 masu fama da cutar yoyon fitsari da aka yi wa jinya aka kuma koya musu sana'o'i domin su zamto masu dogaro da kai. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Gidauniyar Fistula Foundation Nigeria ce da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Gombe da UNFPA ne suka gudanar da shirin jinyar masu yoyon fitsarin, aka kuma koya musu sana'o'i. A wani taro da aka gudanar a asibitin ƙwararru na Gombe, Dr. Habu Dahiru, kwamishinan lafiya na jihar Gombe, ya ce.
To kada a yi saurin komawa ga mai gida a yi aure sabo. Za a iya aure amma kuma to koma wajen saduwa da kuma yin ciki da wuri, sai an ba samu shekara ɗaya haka ko biyu wajen ya warke sosai ya kame, mun tabbatar da cewa ba zai samu wani rauni ko wajen saduwa ko kuma lokacin da aka yi wani ciki. To lokacin da aka yi cikin kuma bayan an koma, muna son da zaran an yi ciki to za a zo awo. Awo kuma zai zamo na musamman ne. Da kin zo wajen awo dama za ki ce da kin yi yawan fitsari, to za a miki wani awo da ake yi wa mata na musamman wanda ake ware ku a ba ku kulawa na musamman, domin ba za mu so ku sake shiga naƙuda mai tsawo da zai sa ku sake faɗawa halin da kuka faru kuka samu a baya ba.
Wakilan ma'aikatar lafiya ta tarayya da na UNFPA kana da na hukumar kula da ayyukan asibitoci na jihar Gombe sun yaba da haɗin gwiwar da suka ce ta dawo da martabar mata suka sha fama da cutar ta yoyon fitsari. Wasu matan da suka ci gajiyar wannan shiri sun tabbatar da cewa za su yi aiki da kayayyakin da aka ba su yadda ya dace.
Mazajenmu da suke ƙoƙari a kayan mu suma a rinka taimakon su, su rinka yin yan sana'o'i a cikin gida, wanda ko cikin aka samu hanyar da taimakon kai wani abun ba sai sun jira an yi musu ba.
An mana wannan alƙawarori tun muna kwance a gadon asibiti. An mana ɗawainiyoyi tun muna gadon asibiti, ana ba mu ma kyaututtuka na kuɗi da abinci Da kulawa ba abun da ba a mana. Sannan duk da haka ba a bar mu ba, ana sake bibiyan mu domin tuntuɓar mu a wayoyi a muke.
Kayayyakin da aka ba mata da aka koya sana'o'in bayan musu jinyar cutar ta yoyon fitsari sun haɗa da injina niƙa da kekunan ɗinki da dai sauransu domin su zanto masu dogaro da kai. Wannan shiri ya zanto babban nasara na yaƙi da ake da cutar ta yoyon fitsari a jihar Gombe, da galibi cutar doguwar naƙuda yayin haihuwa ke janyo ta. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Yankin tafkin Chadi na fuskantar sabon rikici yayin da ƙungiyoyin ikirarin jihadi na Boko Haram da ISWAP suka yi ta artabu a tsakaninsu da nufin samun wajen zama a tsibirin ƙananan hukumomin Abadan da kuma da ke jihar wato Borno a yankin. Wani rahoto daga wato Zagazola Makama mai sharhi kan lamuran tsaro ya fitar a jiya Lahadi ya ce al'amarin ya faru ne dai a ranakun 5 zuwa 8 ga watan Nuwamban shekarar 2025 a yankunan Sahel. Na ɗaya daga dogon wato Cuku, Mangari da yankunan ruwa na Tumbun Gini, Tumbun Shanu, Mangari da Dumba. Rahoton ya bayyana cewa mayaƙan Boko Haram ɗin ƙarƙashin jagorancin kwamandojinsu Hassan Bunduma da Muhammad Hassan ne suka farmaki sansanonin ISWAP ɗin da wasu muggan makamai a yankin Tumbun Gini. Babban limamin masallacin Juma'a na Katampe Extension da ke nan babban birnin tarayya Abuja, Imam Aliyu, ya yi kira ga al'ummar musulmi da su jajirce wajen bautawa Allah Subhanahu wa ta'ala tare da kaɗaita shi wajen bauta shi kaɗai ba tare da abokin tarayya ba. Ga ci gaban rahotonmu daga wakilinmu Yusuf Shehu Likoro.
Malamin addinin Musulunci Imam Aliyu ya jagoranci sallar Juma'a tare da gabatar da kuɗuba mai taken tauhidi a masallacin Juma'a na Katampe Extension da ke nan birnin tarayya Abuja. A yayin huɗubar, Imam Aliyu ya yi tsokaci kan muhimmancin tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai da nisantar dukkan wani nau'in shirka ko a aikace ko a zuciya. Tauhidi shine ginshiƙin Musulunci, duk wanda ibadarsa ba ta da tsarkaka ga Allah ba, to ya rusa asalin ginshiƙinsa. Imam Aliyu ya kuma yi kira ga musulmai su dage wajen tsarkake niyya a dukkanin ayyukansu, yin addu'o'i masu kyau, girmama iyaye da kyautatawa al'umma, da nisantar zalunci da cin amana. Ya jaddada cewa ci gaban al'umma na haɗuwa ne da girman Allah da aiki da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ku mutane, ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka zo gabaninku, domin ko kwa samu tsoronsa. Haka yake cewa, wannan al'umma taku al'umma ce guda ɗaya, ni kuma Allah subhanahu wata'ala ni ne Ubangijinku, don haka ku bauta mun. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa bai halicci mutum da aljani ba face sai don wannan bauta ɗin. Sai Allah ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum ba, ban halicci aljani da mutum ba face don su yi mun bauta. Don haka bautar Allah subhanahu wata'ala ita ce hanya guda ɗaya ta samun dukkanin alheri da samun rabauta duniya da lahira. Kuma haƙiƙanin bauta, kamar yadda magabata suka yi bayani, shine aikata dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kuma yarda da shi. Wannan shine bautar Allah. Duk abin da Allah subhanahu wata'ala ka san yana so, duk abin da ka san Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, to in ka aikata wannan da neman wato yardan Allah ɗin, da nufin neman sakamako da gare shi, to ka aikata ibada. Ya shafi abin da yake a bayyane da abin da yake a ɓoye. Wanda ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, to wannan shine ya hau kan miƙaƙƙiyar hanya. Wannan shine ya fahimci hikimar da ta sa Allah ya samar da shi a doron duniya. Kuma wannan shine zai samu rabautar duniya da lahira. Shine zai samu rabautar da ba ta da iyaka. Akan wannan ne sakamako ya ginu, akan bautar Allah, da shi ne za a yi sakamako, da wannan ne kuma darajoji suke bambanta, wani ya yi sama, wani kuma ya yi ƙasa, wani ma ya yi fatan ina ma ba a yi shi ba, duk saboda bautar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda ya bauta wa Allah yanda ya cancanta, sai kaga darajarsa ta yi sama. Wanda ya ƙi, shi kuma sai ya ƙasƙanta. Allah ka kiyaye mu. Da haka duk wanda ya zaɓar wa kansa ƙin bauta wa Ubangiji da aikata abin da Ubangiji subhanahu wata'ala baya so, to kaga wannan ya zaɓar wa kansa wahala duniya da lahira. Rayuwarsa ba za ta taɓa yin daɗi ba duniya da lahira, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda ya bijire ga barin ambatona, to zai samu rayuwa mai ƙunci a lahira, kuma a tashe shi yana wato ainihin makaho. Allah ka kiyaye mu. Wato mutum ba zai fita daga cikin wannan matsala ba sai in Allah ya tarfa wa garinsa nono, Allah ya nufe shi da fahimtar gaskiya da wato komawa zuwa ga tuba. In Allah ya taimaki mutum ya tuba, ya koma ya aikata kyakkyawa, ya nemi yarda Allah, to kuma sai Allah ya gafarta masa. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce, ka ce, ya ku bayina wanda kuka yi wato kuka ƙetare iyaka, kuka yi wa kanku kasassaɓa, to kada ku ɗeba haso, kada ku ɗeba tsammani daga rahamar Ubangiji, domin Allah subhanahu wata'ala yana gafarta zunubai baki ɗaya. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala shine wato mai yawan karɓa, mai yawan gafara, mai yawan rahama. Don haka idan mutum wato a baya ya kuskure bai yi ibadar Allah subhanahu wata'ala ba, to lokaci bai ƙure ba, lokaci bai ƙure ba. Ya kamata mutum ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala, ya aikata kyakkyawa, ya bauta masa domin dacewa duniya da lahira. Ya ƴan uwa masu girma, mu sani cewa bautar Allah subhanahu wata'ala tana da wato nau'i nau'i kamar haka. Na farko shine wato bautar Allah subhanahu wata'ala ta zuciya. Bauta ta zuci wannan ita ce tushen bauta. Duk wata bauta da bawa zai aikata ta ginu akan wannan. Misalin bautan zuci ɗin nan shine tsoron Allah. Misalin bautar zuci shine ƙaunar Allah, yarda da Allah, da wato dogaro ga Allah. Waɗannan abubuwa da suke cikin zukata su ne tushen dukkanin bauta. Domin me? Idan mutum ya aikata bauta sai ya zamanto a cikin zuciyarsa babu neman yarda Allah, ko a cikin zuciyarsa ba dan Allah ya wannan bautar ba, a zahiri za a ga yayi bauta, amma a wurin Allah bai aikata komai ba. Hasali ma ya jawo wa kansa wato ainihin babban zunubi. Allah ka kiyaye mu. Da haka ingantar bautar zuci shine ingantar sauran nau'ika na bauta. Kyautatuwar zuciya shine kyautatuwar sauran ayyuka. Da haka wannan shine kashi na farko. Kashi na biyu daga cikin bauta shine bauta da ake yi da gangar jiki. Kamar misali sallah da muke yi ta hanyar motsa jikinmu da yin kabbara da ruku'i da sujuda da sauransu, da sauran ibada da ake yi misali a lokacin aikin hajji. Duka waɗannan da bauta da muke yi ta hanyar amfani da harasanmu wurin ambatan Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yin zikiri, wannan duka bauta ce ta gangar jiki. Haka akwai bauta muhimmiya, bautar dukiya. Ita wannan ba da baki ake yin ta ko da zuciya ba, a'a, da dukiya. Bautar da ake yi da dukiya, ita kuma wannan ta bambanta da wato ainihin ƙarfin mutum, ƙarfin bawa a abin da ya shafi ɓangaren dukiya. Da haka wajibi ne mutum ya san abin da yake a kansa na wato bautar da ta waje bai yi da dukiyarsa. Domin me? Wanda yake da dukiya da yawa akwai bautar da ta wajaba a kansa, haka wanda yake da ita daidai gwargwado shi ma akwai abin da Allah ya wajabta masa. Da haka wajibi ne mu san menene ya wajaba a kanmu a abin da ya shafi dukiya, na daga abin da ya shafi wajibci, misali kamar zakka, ko kuma abin da yake ba wajibi ba yana ƙasa da wajibi kamar sadaka da kyauta da kyautatawa da sauransu.
Bayan kammala sallar, masu ibada sun yi godiya ga Allah bisa samun zaman lafiya da damar gudanar da ibada cikin nutsuwa.
Hukumar jigilan alhazai ta Najeriya da aka sani da NAHCON ta kulla yarjejeniyar gudanar da aikin hajji ta shekarar 2026 da ƙasar Saudiya yayin da ake gab da fara shirye-shirye. An cimma haka ne a yayin wani biki da aka gudanar a birnin Jidda na Saudiya. Shugaban NAHCON Farfesa Abdullahi Saleh Pakistan shi ne ya sanya hannu a madadin Najeriya, yayin da mataimakin ministan hajji na Saudiya Abdul Fattah Mashhad ya wakilci ƙasa mai tsarki.
NAHCON ta bayyana cewa yarjejeniyar hujja ce akan cewa Najeriya ta shiga jerin ƙasashen da za su gudanar da aikin ibadar a shekarar 2026. Kawo yanzu dai babu tabbas game da adadin maniyyatan da za su je Saudiya a bana, musamman saboda sanarwar NAHCON ɗin ta yi a watan Oktoba cewa hukumomin Saudiya sun rage yawan kujerun hajji na Najeriya daga wato kujeru 95,000 zuwa kujeru 65,000. Kazalika hukumar ta ce Saudiya ta ɗauki matakin ne saboda Najeriya bata cike dukkanin guraben da aka ware mata ba a bara, inda aka samu gibin alhazai 35,872. A ƙoƙarin da ake ci gaba da yi wurin lalubo ƙarin hanyoyi na magance wato faruwar haɗura a hanyoyi, an shirya wani taron bita ga jami'an sa kai na musamman wato Special Marshals a Gombe, wadda suke taimakawa wurin faɗakar da masu ababen hawa yadda za su ringa kare faruwar haɗura. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, ya halarci taron, ga kuwa rahoton da ya aiko mana.
Daraktan hukumar da kan jama'a ta ƙasa ɗin ta ko bayyana cewa hukumar kasancewanta cibiya ta gwamnatin tarayya an aza mata alhakin faɗakar da al'umma ne kan shirye-shirye da manufofi na gwamnati da sauran muhimman batutuwa don samar da ci gaban ƙasa da walwalar jama'a. Ta kuma tabbatar da cewa ofishinta zai ƙara rubanya ƙoƙari wurin ci gaba da gangamin faɗakar da al'umma, musamman ma a wannan lokaci na sanyi, kan yadda za a ilmantar da al'umma dangane da za su gudanar da rayuwarsu a lokacin na sanyi.
To yanzu lokaci yanayi ya canza, iska ya canza kuma ya koma yanzu kuma an fara shiga sanyi. Yanzu in zaka kula ko ina ma bakin ka ma zaka je yana bushewa, wuya na bushewa. Saboda haka ina kira ga jama'a, ya kamata a kula da yanayin jiki yanzu, domin yawancin lokaci sanyi yana kawo mura. Akwai cututtukan da yake tafiya da sanyi, akwai mura da sauransu, sannan akwai ƙura kuma da yake tafiya. Saboda haka ya kamata a kula da yanayin jiki. Sannan tun ba ga yara ƙanana ba, tunda su wani lokaci ba su da magana, ba su iya ce ga abin da suke buƙata ba, a riƙa kula da su, a kula da yanayin sa kayan su.
Adalin Waya Fatari ta kuma yaba ma sarakuna yayin ƙasa saboda muhimmiyar rawa da suke takawa wurin mara baya ga ayyukan hukumar, musamman ma faɗakar da al'umma mazauna yankunan karkara.
Aikinmu shine mu faɗakar da jama'a kan ayyukan gwamnati da kuma neman goyon baya. To ina ne jama'an suke? Jama'a suna communities ne, suna cikin anguwanni, suna cikin karkara, suna anguwanninmu da sauransu. To ya za mu yi mu same su in ba mun je can wurin iyayen ƙasa ba? Domin su ne suke da jama'a, su suke kasa, su ne suke a can grassroots, kuma su ne suke da ake kiransu custodian of our culture.
Ta kuma bayyana cewa gudunmuwa da goyon baya da al'umma za su ba da abu ne da muhimmancinsa ba zai kwatantu ba, inda ta kira ga al'umma a kullum su kasance masu ba da goyon baya ga ayyukan hukumar domin a gudu tare a tsira tare a samu ci gaban da ake buƙata. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoton. Babban limamin masallacin asibitin koyarwa na tarayya da ke Gombe, Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, ya ja hankalin shugabanni a dukkanin matakai da cewa su kasance masu adalci a shugabancinsu a koda yaushe. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
To ko dai ku tashi ku kare haƙƙin 'yan ƙasarku, ba wanda ya isa ya saka muku baki.
Sheikh Adamu Muhammad Dokoro Hudubashi mai taken zalunci baya dawwama ya ce adalci shine mafitan matsalar Najeriya, don haka wajibi ne ga shugabanni da waɗanda ake shugabanta su kasance masu yin adalci domin Allah magance irin tulin matsaloli da ke addabar Najeriya, inda ya ji hankalin masu mulki a dukkanin matakai cewa su jajirce wurin yin adalci a jagorancin da suke wa jama'a.
Ku gaya ma kanku gaskiya, zalunci kuke yi a ƙasar, cutar al'umma kuke yi a ƙasar, dukiyar mutane ba kwa raba ta yadda ya kamata. Kun saka gwamnatin ƙabilanci, sai waɗanda kawai suke yin ku ne za ku musu. Don ba ku ake kama ba, ba kuma matan ku ake kama ba, ba kuma 'ya'yan ku ake kama ba. Saboda haka shi yasa kawai aka bar abun a haka. Wallahi ko wani bai zo da hari ba, Allah yana iya kawo muku hari domin yana kishin bayansa. Saboda haka adalci ne kawai maganin ku.
Adalci kawai shi zai maganin wannan matsalar. Amma gidaje nawa?
Malamin, wanda ya ɗau lokaci mai tsawo yana bayani kan fa'idar adalci a mulki da jagoranci da ake wa jama'a, ya ƙara da cewa.
Ba abin da Fir'auna bai yi ba na zalunci saboda mulkin da aka bashi, ya yanka mutane, ya kashe bayan Allah. Ma dai ƙarshe sai da ya zo ranar da zai mutu yana neman tuba, Allah ya hana shi. Annabi Musa fa sai da ya ɗaga hannu ya ce Allah kar ka bashi dama ya tuba. Karka, duk yadda annabi yake son mutanensa da rahama, amma sai da Annabi Musa ya ɗaga hannu ya ce ya Allah kar ka ba mu Fir'auna imani, dan bai kamata ya imani ba saboda zaluncin da yake. Mulki aka bashi. Annabi Musa ya ce rabbana ilis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Daure zuciyarsa, ƙwace dukiyar, daure zuciyarsa, ƙwace mulkin, lallasa shi sai ya ginu, ya gaji, ya nuna, ya yi tilis.
Yanzu dai abin jira gani shine ko shugabanni a dukkanin matakan Najeriya za su yi amfani da wannan huɗuba ta Sheikh Ado Muhammad Dokoro su ɗabbaka adalci a jagorancin suke wa jama'a. Lokaci dai kawai shine zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To madalla Ibrahim Pantami, an gaishe ka da wannan rahoto. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga Amina Adamu ɗauke da labaran kasuwanci.
Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ta karɓi bashi fiye da yadda ta tsara a kasafin kuɗin shekarar ta 2025 da kaso 55.6, inda ta karɓi bashin Naira tiriliyan 17.36 cikin watanni 10 kacal. Wannan ya haifar da damuwa daga masana game da yadda bashin ƙasar ke ƙaruwa ba tare da ingantacciyar hanyar biya ba. Gwamnatin ta danganta wannan ƙarin bashi da ƙarancin samun kuɗin shiga da kuma buƙatar ƙara kashe kuɗi, wato kashe kuɗi a fannoni kamar aikin gina tituna, shirye-shiryen tallafin jama'a. Amma masana tattalin arzikin suna gargaɗin cewa yawaitar bashi na iya hana gwamnati samun kuɗin da za ta yi amfani da su a muhimman sassa kamar ilimi da lafiya. Sai dai wasu masana suna ganin ba laifi ba ne idan ana amfani da bashin wajen ayyuka da ke ƙara ci gaban tattalin arziki. Matsalar ita ce tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗin wajen zuba jari mai amfani, ba wai kashewa ta hanyar da ba ta da amfani ba. Kamfanin sadarwa na Vital Wireless ya ƙaddamar da sabbin ayyuka a dukkan faɗin Najeriya domin inganta sadarwa ga 'yan kasuwa da 'yan ƙasa baki ɗaya. Kamfanin ya ce manufarsa ita ce samar da hanyoyin sadarwa masu sauri da arha, musamman ga ƙananan 'yan kasuwa, wato SMEs, domin su rage kuɗin aiki da kuma ƙara samun ingantacciyar haɗin yanar gizo. Babban burin kamfanin shi ne ya bunƙasa shigar da fasahar zamani a yankuna da ba su da isasshen sadarwa. Wannan ci gaba yana da matuƙar muhimmanci ga fannin fasahar sadarwa, wato ICT, a Najeriya, wanda yake samun wurin haɓaka saboda ƙaruwar buƙatar amfani da intanet da bayanai. Vital Wireless tana son zama madadin sahihiya ga manyan kamfanonin sadarwa da ke aiki a ƙasar, tare da mai da hankali kan fasaha mai sauƙi, wato farashi mai sauƙi, tabbacin sabis da taimako a kowane lokaci. Kamfanin kuma yana amfani da sabbin fasahohi don ƙara ƙarfin bandwidth da rage matsalar katsewa. Wannan faɗaɗawa na kamfanin ya yi daidai da manufar gwamnatin Najeriya na son sauya tattalin arziki daga dogaro da mai zuwa fannin dijital. Yawaitar samun ingantaccen sadarwa na iya taimakawa wa masu kasuwanci, jawo jarin waje da ƙarfafa matsayi na Najeriya a matsayin cibiyar fasaha ta Yammacin Afirka. Masana harkar kuɗi a Najeriya sun nuna damuwa game da sabon tsarin harajin ribar jari, wato Capital Gain Tax (CGT), da gwamnati ke shirin aiwatarwa.
Daga 1 ga watan Janairun shekara ta 2026, sabuwar dokar za ta ƙara tsatsauran mataki, wato matakai wajen tattara haraji daga sayar da kadarori da hannayen jari. Abinda masana ke ganin zai iya sa masu zuba jari su fara sayar da kadarorinsu ko kuma su nisanci kasuwar Najeriya. Gwamnatin tarayya ta ce wannan sabon tsarin haraji wani ɓangare ne na ƙoƙarinta na bunƙasa kuɗaɗen shiga saboda raguwar samun kuɗi daga man fetur da kuma yawaitar bashi. Amma masana tattalin arziki suna gargaɗin cewa irin waɗannan tsauraran dokoki na iya rage sha'awar masu saka jari, musamman a lokacin da tattalin arziki ke fama da hauhawar farashi da matsin lamarin musayar kuɗi. Masana suna ba da shawarar cewa gwamnati ta haɗa wannan sabon haraji da ƙarin fa'idoji ga masu zuba jari na dogon lokaci, kamar rangwamen haraji ko biyan lada ga masu sake zuba ribarsu. Idan hakan bai faru ba, akwai yiwuwar wannan mataki zai kore jarin waje daga ƙasar.
Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗaura da labaran ƙasashen ƙetare.
TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito.
Da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran duniya ke ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga labaran ƙasashen ƙetare. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNHCR ta ce miliyoyin 'yan gudun hijira sun makale a cikin wani mummunan yanayi na rikici da bala'o'in muhalli, yayin da wasu mahalarta 50,000 daga ƙasashen duniya sama da 190 suka fara taron sauyin yanayi na karo ta 30 a birnin Belém na ƙasar Brazil. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi kira ga taron da ya samar da kuɗaɗe ga ƙasashe matalauta. Haka na hukumar ta UNHCR ta ce nan da shekaru 15 masu zuwa, yankunan da ke karɓan kusan rabin 'yan gudun hijira wato na duniya za su fuskanci mummunan tasirin sauyin yanayi. Rahoton hukumar dai ya ce ƙalubale da sauyin yanayi ne ke haifarwa na ƙara yawan bukatun jin kai da kuma hadarin da mutane ke fuskanta na zama 'yan gudun hijira. Kazalika rahoton ya ce zuwa tsakiyar wannan shekarar mutane miliyan 117 ne dai suka rasa matsugunansu sakamakon yaƙi da tashe-tashen hankula da kuma ƙauracewa gidajensu, inda uku daga cikin hudun dai suke zaune a ƙasashen da ke fuskantar manyan bala'o'i na muhalli. Gwamnatin ƙasar Ukraine ta bayyana cewa fiye da 'yan Afirka 1,400 daga ƙasashe 36 suka shiga cikin sojojin Rasha domin yaƙi da Ukraine. Abinda Kyiv ɗin ta ce wata dabara ce da Rasha ke amfani da ita wajen ɗaukar matakai ta hanyar yaudara. Ministan harkokin wajen Ukraine Andrei Sybiha ya ce Rasha tana jawo hankalin matasa daga Afirka ta hanyar kwangiloli da suka yi daidai da hukuncin kisa, inda ya bayyana cewa yawancin waɗanda suka shiga yaƙin sojojin Rasha ne ana tura su kai tsaye cikin yaƙi mai haɗari, kuma yawancinsu suna mutuwa cikin gaggawa saboda rashin cikakkiyar ƙwarewa. Ukraine dai ta roƙi gwamnatocin Afirka da su gargaɗi 'yan ƙasashensu game da haɗarin shiga wannan rikicin. Tana mai cewa Rasha na ƙoƙarin ƙarfafa rundunarta ta hanyar ɗaukar 'yan ƙasashen waje. A Afirka ta Kudu, gwamnati ta tabbatar da cewa tana bincike kan yadda mutane 17 daga ƙasar suka shiga cikin sojojin haya bayan da suka aika da ikira na neman a dawo da su gida. Shugaban Cyril Ramaphosa shi ya bayyana cewa mutanen da shekarunsu ke tsakanin 20 da 39 an yaudare su ne da alkawarin samun ayyuka masu kyau, amma daga baya suka makale a Ukraine ba tare da sanin ɓangaren da suke yaƙi a ciki ba. Wata kotu a Paris ta saki tsohon shugaban Faransa Nicolas Sarkozy daga gidan yari makonni kaɗan bayan yanke masa hukuncin shekara 5 a kurkuku. An yanke masa hukuncin ne bayan samun sa da laifin karɓan kuɗi daga hannun tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi domin yin amfani da shi a zaɓe. Yanzu dai tsohon shugaban ƙasar zai kasance a ƙarƙashin kulawar kotu kafin lokacin da zai ɗauka ƙara domin kotun gaba. Sarkozy ya bayyana wa kotu a wayar bidiyo cewa yana shan wahala a zamansa a gidan yari, sannan ya nanata cewa bai aikata laifin komai ba. Prime Minister Hungary Viktor Orban ya bayyana sayan makamashin mai da iskar gas daga Rasha a matsayin muhimmin batu ga ƙasarsa wadda ba ta da tashar jiragen ruwa. Prime Minister ƙasar na Hungary Viktor Orban ya ce shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar masa da cewa ƙasarsa za ta ci gaba da samun makamashi daga Rasha.
Victor Orban ya bayyana hakan ne bayan ganawarsa da shugaban ƙasar a fadar ta White House da ke Amurka. Tun kafin wannan ganawar dai, shugaba Trump ya nuna a fili cewa yana duba yiwuwar baiwa Hungary wani keɓantaccen matsayi, kasancewar ƙasar bata da tashar jiragen ruwa tunda tana tsakiyar ƙasashe. Wannan matakin na Trump dai ya bambanta da manufarsa ta bai ɗaya, inda yake matsawa ƙasashe da ke ci gaba da sayan man fetur da iskar gas daga Rasha duk da rikicin Ukraine da ke ci gaba. An fara zaman shari'ar tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma a wata babbar kotun ƙasar da ke Durban. Ana zargin Duduzile Zuma wato Sambudla da laifin amfani da wato kafafen watsa labarai na zamani wajen tunzura tashin hankali lokutan wata zanga-zanga a shekaru 4 da suka gabata, bayan an kama mahaifinta kan zargin sabawa umarnin kotu bisa wani bincike kan cin hanci da rashawa, inda aka rawaito kusan mutum 350 suka mutu lokacin zanga-zangar. Duduzile Zuma Sambudla ta musanta aikata laifin, kuma lauyanta ya ce hujjojin gwamnati ba su da wani ƙarfi. Mai Zuma Sambudla ta ce ana ƙoƙarin amfani da shari'ar ne wajen yi wa mahaifinta ramuwar gayya ta siyasa, saboda ya ƙirƙiro jam'iyyarsa kuma ya yi adawa da jam'iyyar African National Congress. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga labaran nishadi. Fitaccen jarumi kuma shugaban wato hukumar fina-finai ta ƙasa, jarumi Ali Nuhu, ya nuna damuwarsa game da ƙauracewa Club Award da 'yan fim na Arewa, musamman 'yan Kannywood, suka yi. Ali Nuhu ya bayyana haka ne a lokacin da yake wajen taron karrama jarumai na Club Award shekarar 2025 da aka yi a daren jiya Asabar 8 ga watan Nuwamba a ɗakin taro na gidan gwamnatin jihar Kano. Tun da farko dai Ali Nuhu ya jinjina wa masu shirya taron ganin sun daɗe suna yin wanda har an zo karo na takwas, inda yake cewa dole ne a yi jinjina ga su waɗanda suke shirya shi a wannan taro. Dalili kuwa shine shekaru 8 ana shirya taro abu ne mai wahala. Bai san sa da wahala ba sai lokacin da ya zama shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa, kuma ya ga idan za su shirya wato nasu ganin irin wahalar da suke sha. Dangane da maganar shigar 'yan fina-finai kuwa, ya ce yana da muhimmanci mutane su sani, musamman ma 'yan Arewa, wadda kusan Club Award shine taro da za su samu dama su kawo wato fina-finansu. Don haka ya ce ya kamata a ce sun dage lalle su tsaya a kai da kai da fata don su ga sun shigar da fina-finansu, domin ya zama duk abin da ake yi musu yana zama a wato ana damawa da su. Ya ce yin hakan shine zai sa ƙara samun ci gaba da wato da shi da wannan taron, sannan su ma wasu suna fina-finan nasu da ake so su ma ga ana ganin su a duniya. Ya ce ta wannan hanya ce za ta sa a riƙa ganin su, domin su ma a takwarorinsu suna duniya suna halartar tarukan nasu. Gwamnatin ƙasar New Zealand ta sanar da cewa za ta mika wani abin tarihi mai shekara 3,500 da aka sace a lokacin tashin hankali Arab Spring ga Masar, a wani mataki da masana suka ce na tabbatar da mutunta wato kayan tarihi da martabar al'adu. Rahotanni dai sun ce wannan sassaƙin akwatin ajiye mutum daga zaman sarautar wato Fir'auna, daga zamanin masarautar Fir'auna ne wato Thutmose na uku, aka yi amanar an fitar da shi ba bisa ka'ida ba a shekarar 2011 ko kuma shekarar 2012. Sai dai shekaru bayan nan aka sake gano shi a bikin nune-nunen fasaha a birnin Maastricht, bayan wata bayanai da aka baiwa hukumomin ƙasar da suka gano asalinsa. Firayim Ministan Netherlands mai barin gado Dick Schoof, wanda ya halarci buɗe sabon gidajen ajiye kayan tarihi na Grand Egyptian Museum a Giza, ya tabbatar da cewa ƙasarsa za ta miƙa sassa ga matsan da ƙasashen wannan shekarar. Kakakin gwamnatin ya bayyana kayan tarihin a matsayin muhimmin ginshiƙi ga tarihin Masar da al'adanta. An bayyana cewa wato dillalin da ya kawo kayan nune-nunen ya miƙa shi da kansa bayan hukumomi sun tabbatar da cewa an samo shi ne ta hanyar da bata dace ba. Masar dai ta kaddamar da gagarumin gidan tarihin wato Grand Egyptian Museum, wadda ya ɗauki sama da shekaru 3 ana ginawa, tare da kayayyakin tarihi fiye da 100,000, ciki har da kayan wato kabarin sarkin wato Tutankhamun da mashahurin akwatin sa na zinariya.
Masana dai sun ce wannan babbar cibiyar tarihi za ta wato ƙara wa Masar ƙarfin kai wajen neman a dawo mata da sauran manyan kayayyakin tarihi da ke ƙasashen waje, ciki har da wato sanannen Rosetta Stone da ke a Birtaniya. Masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin wasanni. Tauraron ƙungiyar ƙwallon kafan ƙasar Argentina da yanzu haka yake taka leda a Inter Miami wato ta Amurka, Lionel Messi, ya yi fatan komawa Barcelona wani lokaci a nan gaba domin yin bankwana da ɗimbin magoya bayansa. A ziyarar da ya kai filin wasa na Nou Camp da aka sake gyarawa, Messi mai shekaru 38, cikin wasanni a cikin wani sakonsa a yau Litinin ya ce ko shakka babu ya yi matuƙar kewar filin wasan, kuma yana fatan sake taka leda a cikin sa gabanin wato rataye takalminsa. A shekarar 2021 ne dai Lionel Messi ya bar Barcelona ta Spaniya tare da komawa PSG ta Faransa bayan matsalolin kuɗin da suka dabaibaye ƙungiyar ta yankin wato yankin Catalonia, inda ya shafe shekaru 2 a Paris Saint-Germain gabanin tsallakawa Miami ta ƙasar Amurka. Tauraron wadda ya lashe kyautukan Ballon d'Or har guda takwas, a wani wato rubutu da ya wallafa a shafinsa na Instagram ya ce ziyarar da ya kai filin wasa a daren jiya ta sake jaddada masa muhimmancin da kekewar da ya yi wa Barcelona. Messi, wadda ya lashe kofin duniya a shekarar 2022, ya bayyana filin wasa na Barcelona a matsayin wajen da ke sanya shi farin ciki cikin wato a matuƙa a rayuwarsa. 'Yan wasan tawagar matasa ta ƙasar Morocco ta kafa tarihi a gasar lashe kofin duniya ta 'yan ƙasa da shekaru 17 bayan da suka lallasa takwaransu ta New wato Caledonia a Doha. Wannan nasarar ta tawagar ta Atlas Lion Clubs ta samu ya farfado da fatanta na ganin ta kai ga matakin zagayen kifa ɗaya kwala a gasar. Tun kafin ta tafiya hutun rabin lokaci ne dai tawagar ta Morocco ta zuba kwallaye bakwai a ragar New wato Caledonia. 'Yan wasan Morocco guda 10 da suka hada da Bilal Soka da Walid Ibn Salah da Abdullahi Edodi da kuma Ilyas Hindagwe da kuma Ziyad Baha da kuma Zakari El Khalifun da Nasim Haddami da Bilal Donzan sai kuma Ismail El Aoud su ne dai suka jefa kwallaye a wasan. Tawagar da ke ƙarƙashin Nabil Baha bata fara gasar da kafar dama ba, domin ta sha kashi ne a wasanta na farko a hannun Japan da ci 2-0, sannan ita ma Portugal ta kara mata ci 2-0 a wasa na biyu. Wannan dai ba shine karo na farko da ake zazzaga wa tawagar New wato Caledonia kwallaye ba, domin a gasar da aka gudanar a shekarar 2023 tawagar ta Ingila ta zura mata kwallaye 10, ita ma Brazil ta yi mata 9-0. A baya dai tawagar ƙasar ta Spaniya ce ke riƙe da tarihin yanzu kuwa a ƙwallo a gasar ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 17 bayan da ta zazzaga wa New Zealand kwallaye 13-0 a shekarar 1997. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan abin da ya samu, amma kafin yi bankwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon shirin kun ji cewa Najeriya ta sha alwashin kare 'yan ƙasa da ma baƙi daga dukkanin wata barazanar tsaro. Hakanan kun ji cewa Joe Ajaero ya yi kira da janyo jami'o'in Najeriya masu zaman kansu da su shiga cikin ƙungiyar ASUU. Hakanan kun ji cewa an yi kira ga al'ummar musulmi da su jajirce wajen bautawa Allah shi kaɗai. A ɓangaren kasuwanci kuwa kun ji cewa masana sun nuna damuwa kan yiwuwar sayar da kadarori saboda sabon doka. Idan muka leka ƙetare kuwa kun ji cewa kotu ta saki Sarkozy makonni kaɗan bayan ɗaure shi. A ɓangaren wasanni kuwa kun ji cewa Lionel Messi ya bayyana sha'awar komawa Barcelona kafin yin ritaya. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Hassan da na fassara na kuma karanto, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu Ibrahim Pantami da kuma Yusuf Shehu Likoro, sai kuma Fatima da Khadija da suka taya shirin ya zo muku, Amina Adamu ɗauke da labarin kasuwanci, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.